Malam Murtala Aliyu, ƙungiyar ku ta ACF ta gabatar da sanarwa dangane da halin da arewacin Najeriya ya samu kansa na rashin wutar lantarki. Ko menene wannan sanarwa ta kunsa?
Wato sanarwa ce ta nuna alhini da takaici na cewa an yi kwana da kwanaki a wutan nan ta ɓaci. A namu tsammani ya kamata a ce yanzu an ɗauki matakai. Tattalin arzikin arewa na ƙara taɓarɓarewa, babu wutar, masu ƙananan sana'o'i sun tagayyara, su ba su iya yin komi, hatta ruwan sha wannan da ya kamata ana harbawa da wutar lantarkin shi kansa ba ya samuwa yanzu. Saka abin ya kai matsayin da lalle ya kai ga sha'ani da kunci, kuma a ce kamar yanki na arewacin Najeriya wanda ya sama ya wuce rabin ƙasar gaba ɗaya a yawan mutane da kuma abin a ce babu wuta sannan ba ɗauki matakai ba, to shine ya sa muka fitar da wannan sanarwa don mu ji hankalin gwamnati, ba kuma gwamnati tarayya kawai ba, da shugabanninmu, gwamnatocinmu zaɓaɓɓu da 'yan majalisar mu na ƙasa da jihohi da sarakunan mu, cewa a fito a yi magana, in ya kama a tattaki a je samu shi mai ƙasar ne a mai magana, ya zama cewa wannan ba abin da za a amince da shi ba ne.
To da yake ku shugabanni ne na jama'a domin ganin ci gaban wannan yanki, kamar daga rahotannin da kuke samu, wani irin hali jama'a suka samu kansu a cikin waɗannan kwanaki kusan 9 da rashin wutar?
To waɗannan kwanaki ne sun zo da lokacin da an zo na ɗaya ba wutar, saboda haka garuruwan sun zama kamar gonaki, babu haske ba komi, sai waɗanda ɗaiɗaiku da suke da ɗan wutan nan ta sola ko kuma mai ɗan janareto. Sana'o'i hatta mai cajin waya yanzu bai iya yi, jama'a ba su iya cajin waya da juna don a yi zumunci ko a yi kasuwanci. Kasuwanni sun rufe saboda zafi da sauransu. Saboda haka abubuwa ne wanda al'amarin ya ɓaci, kuma ya zo daidai lokacin da kuma dama ana cikin talauci, ana cikin matsaloli manya manya. To kamar yadda muka ce kuma mun sa'a yau gwamnatocin arewa, gwamnonin arewa suna meeting, suna tattaunawa nan Kaduna. Muna fata in sun gama za su ɗan kuma kamo hanya su tafi su je samu shi shugaban ƙasa a ɗauki duk matakan da za a ɗauka na da wutan nan.
Na ga a cikin sanarwar ku kuna cewa in mata kama kuna buƙatar a yi dokar ta ɓaci, me kuke nufi da haka?
Dokar ta ɓaci shine ba sai an tsaya bin wani ƙa'idoji na sai an bi budget ko an sa abu a cikin budget ko wani abu ba, a'a. In ya kama a nemo wani kuɗi da inda za a nemo shi, a tabbatar cewa an ɗauki matakan da za a ɗauka a gyara. An ce wai matakan tsaro suna cikin dalilin da sa har yanzu ba a gama gyara. To gwamnati ne bai zai a ce wai wannan 'yan tsiraru da ke cikin daji sun hana gwamnati kanta motsi ba, wannan bai yiwuwa. So ka a ɗauki matakan da za a ɗauka shine muke nufi da a ɗauki matakan gaggawa da kuma wanda mataki na abin nan state of emergency ɗin da muke magana.
Kana ɗaya daga cikin waɗanda suka riƙe wannan ma'aikata ta wutar lantarki a matsayin minista. Ana cewa tun farko ba a yi wa yankin Arewa adalci ba wajen gina tashoshin samar da wutar, ganin yadda Lagos kaɗai ke da tashoshi 8 yayin da Arewa ke da guda 3 kacal. Me za ka ce akan wannan?
Wato tuntuni ake wannan magana, kuma duk lokacin da na yi magana da 'yan jarida, wato na rufe shekaru da suka wuce masu yawa, nakan ce yadda aka tsara wato wutar ƙasar nan, duk lokacin da aka samu matsala zai wuya ba a wahala ba. Yanzu misali layin da ya ɗauki wuta ya zo da shi arewa, wanda ya tashi daga Shiroro ya zo Kaduna, shi kaɗai in ka katse to ka katse arewa gaba ɗaya. Duk wani wutan da za a samu daga Kaduna wanda ta yi Kano ko ta yi Jos ko kuma ta yi can hannun birnin Kebbi da sauransu, duk za su yanke saboda wannan layi guda ɗaya shi aka sa. Kuma muna ba da shawara, shi ake ce ma wato this linear structure na shi wannan line da ke ba da wuta ɗin, shi na TCN. In ba an yi wato an yi wave structure ba, yadda kamar za a ɗauko layi daga Makurdi haɗa da na Jalingo, shi kuma ya haɗu da na Yola, in wannan ta tsinke a ba da wuta can, shi kuma na ɗauka daga Shiroro a yi can birnin Kebbi da shi a bulla, in wannan ya tsinke a haɗa ta Kano, a ɗauko daga Ilori a haɗa da Shiroro da Rati. In ba haka aka yi ba, aka yi mai da shi kamar wato gidan gizo-gizo, ba da za a yi a ce layi ɗaya ne ya tafi wajen yanki ba za a samu matsala ba. Mun sha maganan wannan. Na biyu, wato wayannan manya-manyan yuna da suke inganta wuta ɗin, su kansu babu su a arewa. So an ta maganan nan a ce lalle lalle a sa su. To daga lokacin da Fashola ya riƙe har zuwa yanzu, in fact tun kafin Fashola ma ya zama cewa ba mai da hankali kan maganar wutar nan ba, har aka zo ana ta ba wa 'yan kasuwa da sauransu. So matakai ne da ya kamata sai an zama an tsara su tsarin da ya kamata na dole ne na kuma na gaskiya ne a ce an yadda za a wadatar da ƙasar nan da wutar lantarki. In ba aka wanda aka bar tsarin da ke ƙasa yanzu, gobe ma aka tsinka wannan layin za a samu ba wuta arewa. Kar ka manta kwanakin ba an yanke layin da ke tsakanin Bauchi da Jos da abin nan Maiduguri gaba ɗaya, wannan layin babu wuta gaba ɗaya wajen sai da aka yi watanni babu wuta. Saka matakai ne da ya kamata a ce gwamnati ta ɗauka tuntuni, shi yasa muka ce a yi ma a declare state of emergency ɗin.
To akwai wasu masana kuma da ke cewa lokaci ma ya yi da su gwamnatocin Arewa za su fara wani tunani na samar da wutar ta kansu domin rage dogaro da na tarayya.
Ai Da galibin wuta da ake samu daga arewa ake samu, da Kainji da Jebba da Shiroro da sauransu. To daga baya aka za shi inganta wuta lokacin Obasanjo da aka yi wannan abu da ake cewa Integrated Power Project, National Integrated Power Project, sai zama an fara ba da ƙarfi a injunan suke ba da wuta ta gas. To sai zama an wadatar da yawancin kudu. Lagos kanta kawai tana da banda injin na Egbin akwai Omotosho, akwai Papalanto, duk suna ba ma Lagos wuta. Amma mu nan wayannan dai dam dam din su suke ba da wani yanzu, kuma su din ma ana zuba su ne a wannan babbar ƙwarya ta ƙasa gaba ɗaya ɗin. Saboda wannan maganan wai a yi gwamnonin mu su yi abin nan, in dai har za a bar shi ana zuba cikin wannan bututun da ke kowanne ma yana nan a fashe ko ina ana samun matsalar leakage, to za a samu matsala. Saboda a tsaya ma abin tunani sosai, in za a yi ne kamar a ce za a yi ma Kano wutar ta daban a cire ta daga cikin wannan tsari, a yi ma Maiduguri nata daban, a yi wa Gombe nata daban, a yi wa Sokoto nata daban da sauransu. To wannan kuma, amma in dai za a ci gaba da wannan tsarin da ke ƙasa, wannan da yake da babban layin da ya kara da ƙasa gaba ɗaya, in kai wutar ma cikin zaka zuba a ciki, to za a ci gaba da samun matsala. So amma maganar ma wutar a ce ta wadata, lalle lalle sai shi gwamnati sun tashi tsaye sun yi irin wannan abin da ke cewa captive power plant a jihohinsu, yadda za su ba ma iyakacin bukatunsu, ko da za a zuba a cikin wannan bututu na ƙasa gaba ɗaya, zama an biya bukatun wajen da ke injunan suke.
To a ƙarshe, me za ka ce wa 'yan arewacin Najeriya da ke zama cikin duhu yanzu haka?
To gaskiya in ba an ɗauki matakin gaggawa ba, za a kwanaki masu zuwa nan gaba ana cikin wannan matsala. So ga mutane sai sun ƙara haƙuri, kuma ya kamata ne 'yan majalisun ya kamata su fito su yi magana, domin ba wanda za a yi wani abu na ƙasa da dai babu wani yadda su. Kuma a cikin assembly ɗin nan na cikin majalisunmu na ƙasa mutanen mu suka fi yawa. So su haɗa kansu tukuna da farko, su tabbatar cewa duk abin da yake muradun arewa ne sun kare su, ba wai kawai a ba su wata dama kuma a sallame su su zo su shiru ba. Na biyu, shi talaka ya fahimci cewa gatansa shine ya zaɓi waɗanda za su rufa musu asiri, su damu da al'amuransu. Amma kafin wannan lokaci sai dai a ci a yi haƙuri kuma a tabbatar da cewa wato an ririta ɗan abin da aka samu, in wutar janareto ne, in na sola ne, a yi haƙuri a lokacin da za a ɗauki matakan. Amma ba haka ba, ba abin da za a iya yi.
Malam Murtala Aliyu, mun gode sosai da wannan dama da ka ba mu.
To mun gode ƙwarai, masha Allah.